Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta! Na ce a kafta!
Assalamu alaikum mai sauraro, kana sauraron littafin Ƙare Kukanka kashi na 69 daga bakin Bashir Abdulaziz Bulangu. Idan mai sauraro bai manta ba, kashi na baya mun tsaya inda muke bayyanawa cewa kwanaki 7 cif da fara wannan shiri na Barhuza ne Sarki Bahar Zaman ya fito da tasa rundunar ta mayaƙa miliyan 2. Farkon yammaci ne sa'ad da rana ta yi sanyi ainun a wannan lokaci Barhuza da dukkanin dakarunsa na yaƙi sun fito daga cikin wannan kogon dutse sun taru a wani babban fili da ke tsakiyar dajin suna baiwa kansu horon yaƙi. Barhuza ne ke ba da horon, idan mutum ya yi kuskure da yawa sai dai ka ga Barhuza ya fulle masa hannu ko ƙafa, don haka kowanne badakare yana zage damtse ne iya ƙoƙarinsa da ransa da jikinsa don gudun fushin Barhuza. A cikin wannan hali ne dakarun Sarki Baharu Zaman na musamman kimanin su 2,000 suka shigo wajen. Gaba ɗaya waɗannan dakaru suna sanye da korayen tufafi ne waɗanda suka saje da korayen bishiyoyin da ke cikin dajin, kuma a ƙasa suke tafiya da rubda ciki ta yadda ba za a iya hango su ba daga nesa. Ta haka ne wasunsu suka iso har bakin wannan kogon dutse ba tare da an gan su ba. Daga nesa suka ɗana kibiyoyi a kan baka suka harbe gaba ɗayan dakarun da ke gadin ƙofar kogon dutsen, suka zube ƙasa a matattu. Ko da ganin sun samu wannan nasara sai suka ruga zuwa cikin kogon dutsen suka cinna makamai da abincin da aka tanada wuta. Nan fa gagarumar wuta ta kama ruruwa a cikin kogon dutsen. Su Barhuza na can filin horon yaƙi sai suka hango ta hayaƙi na tashi daga can kogonsu. Take hankalinsu ya dugunzuma ainun domin sun gane cewa an kawo musu harin bazato. Cikin tsananin fushi Barhuza ya fusgi ƙaho a hannun shugaban dakarun nasa ya kafa a bakinsa ya hura shi. Ai kuwa sai ƙarar ƙahon ta cika dajin gaba ɗaya. Nan fa dakarun Barhuza suka yi ta firfitowa daga cikin duhoyi da saƙo-saƙo suna ruguwa zuwa cikin filin horon yaƙin. Ba don ma an zo da makamai ba, filin horon da shi kenan an gama da su gaba ɗaya. Barhuza ya zare takwabinsa ya ɗaga ta sama yana mai tsala kururuwa, sannan ya dubi gaba ɗaya dakarun nasa ya ce, "Maƙiya sun shammace mu sun shigo har nan sansaninmu, don haka mu rarrabu zuwa kowace kusurwa. Lallai tunda suka biyo mu har nan sun sayi ajalinsu da kuɗinsu. Ba tausayi ba imani, mu yi ta gididdiba su har sai mun yi gutsun-gutsun da sassan jikinsu. Yau sai na yi gunduwa-gunduwa da sassan jikin babban maƙiyina Sarki Baharul Zaman." Ko da gama faɗin hakan sai Barhuza ya falfala da matsanancin gudu zuwa cikin dajin. Take sauran dakarun na suka rabu zuwa kaso huɗu, wasu suka rufa masa baya, wasu kuma suka nufi sauran kusurwoyi. Hohoho, nan fa yaƙi ya ɓalle, kawunan bil'adama da sassan jikinsu suka rinƙa shawagi a sama suna zubowa ƙasa tamkar an buɗe kasuwar ɗaukar rayuka. Jini kuwa ya rinƙa fallatsi da fantsama a sama yana kwarara a ƙasa tamkar idaniyar ruwa ce ta ɓalle. Ihun mazaje gami da karafkiya ta cika dodon kunne. Duk wata halitta da ke cikin wannan daji a wannan rana sai da ta shiga uku, kamar tashin duniyar za a yi. Sai da aka shafe sa'a 9 ana wannan baƙin gumurzu yaƙi, ya zama na cewa duk inda mutum ya hanga a cikin dajin sai dai idanunsa su yi tozali da gawarwaki. Duk tsawon wannan lokaci da aka ɗauka ana ta ragargazar maza, Sarki Bahar Zaman da Barhuza ba su ga juna ba, kuma kowannensu jikinsa da takwabinsa gaba ɗaya sun rine da jini, jinin mutanen da yake kashewa. Sai ihu suke yi suna kiran sunayen junansu kuma suna farautar juna. Ba su haɗu ba sai da ya zama na cewa fiye da kaso 2 cikin kaso ukun dakarun yaƙin duk sun zama gawa. Ko da suka yi arba da junansu a lokacin da tazarar da ke tsakaninsu ba ta wuce taku 20 ba, sai suka tsaya suna kallon kallo cikin harara kamar su cinye junansu ɗanyu. Kamar haɗin baki sai suka taƙarƙare suka kwarara uban ihu a tare, sannan suka ruga zuwa kan juna suka kacame da azababben yaƙi mai tsananin muni da tayar da hankali duk wata halitta da ke wajen. Sai da suka yi ni suna wannan yaƙi har sai da gari ya soma duhu, ya zama na cewa sun yi wa junansu raunuka sama da guda 5, kuma suka gaji liƙis har ta kai cewa sun yarda makaman sun koma naushi da bugun juna. Su faɗi nan su tashi can, ya zama na cewa suna neman yin ragas, amma sai Sarki Baharu Zaman ya shammaci Barhuza ya kafa masa haƙora akan maƙohinsa.
Take cike masa maƙogwaronsa, sai gashi wuyan ya yi rami tamkar saransa aka yi da takobi, jini kuwa ya kama feshi daga cikin wuyan yana tsiri a sama. Barhuza ya kwarara uban ihu sannan ya sulale ƙasa a matacce. Ko da sauran dakarun Barhuza suka ga an kashe shugabansu, sai suka zubar da makaman suka tsere zuwa cikin daji don ceton rayukansu. Sai da Sarki Bahar Zaman da dakarun suka shafe kwana 9 cikin wannan daji suna jinyar raunukansu da ke jikinsu, sannan suka yi sabon shirin yaƙi suka tafi neman jarumi Nusubul Ashman. A birnin Himaru kuwa sai da suka shafe kwana 11 ana fafata ƙazamin yaƙi sannan aka kafa tutar addinin Musulunci. Daga nan ne kuma aka wuce birnin attajiri Sha'aran da zuwa, sai Muhsin ya yaudari jarumi Nusubul Ashman akan cewa ya karɓi addinin Musulunci, don haka yana son jarumi Nusubul Ashman ya yafe masa duk abin da ya masa. Nan take jarumi Nusubul Ashman ya ce ya yafe masa kuma ya rungume shi, amma sai Muhsin ya shammaci jarumi Nusubul Ashman ya zaro ta siririyar wuƙa mai kaifi daga ƙugunsa ya burma a gefen cikinsa. Kafin ya je ƙasa tuni ya zare wuƙar cikin tsananin zafin nama ya cakawa Muhsin ɗin a maƙogwaronsa. Take Muhsin ya faɗi ƙasa matacce. Nan fa yaƙi ya ɓarke, nan ma sai da aka kwana 13 ana yaƙi sannan aka ci su Sha'aran da yaƙi. Sai da aka gama wannan yaƙi sannan jarumi Nusubul Ashman ya yanke jiki ya faɗi ƙasa sumamme. Cikin yardar Allah jarumi Nusubul Ashman ya rayu bayan jinyar kwana 16. A ranar da ya ji sauƙi ne rundunar Sarki Baharu Zaman ta iso ƙofar birnin. Ohoho, an fafata ƙazamin yaƙi a wannan lokaci irin wanda ba a taɓa yin sa ba a nahiyar na tsawon kwanaki 31. Amma a ƙarshe sai da aka kashe Sarki Bahar Zaman da duk dakarunsa. Jarumi Nusubul Ashman da Zayyan suka dawo birnin Sin suka kuɓutar da Gimbiya Ramlatul Auliya da Kuyanga Hibaila, kuma sai da ya koma can birnin su Gimbiya Suhaila ya cika alkawari ya aure ta. Daga nan suka dawo birnin Sin inda aka sake ɗaura masa aure da Gimbiya Ramlatul Auliya da kuma Jalila 'yar attajiri Sha'aran, wato ya zama mijin 'yan mata uku. Shi kuwa Zayyan sai ya auri Kuyanga Hibaila suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali. Addinin Musulunci ya ci gaba da yaɗuwa a nahiyar gaba ɗaya. Allah ka taimaki addinin Musulunci a duk inda suke da kuma musulmai a duk inda suke a duniya don albarkar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi, nan ne ƙarshen wannan littafi na Ƙare Kukanka, sai mu haɗu a wani sabon littafi wadda zan sake karanta muku. Sannan wannan tasha tamu muna godiya a gare ku ma'abota sauraron mu tare da jajircewa da kuma jurewa lokaci da kuke amfani da shi wajen sauraron mu. Allah ya bar mana zumunci. Amin. Daga mai ɗebe muku kewa a har kullum da koyaushe, makarancinku Bashir Abdulaziz Bulango.
Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.